Muka koma ƙasar mamaya, an samu sojoji 9,000, wato Golani, manya-manyan sojoji, wato Golani, sojojin da ake ji da su, waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi, waɗanda suke ba su da tausayi ko ɗaya. Duk masu bibiyan mu sun san da cewa Golani sojoji ne mugaye waɗanda ba sa ƙaunar musulmi, kuma su so suke ma a kai su filin daga. Ba abin da ma suke buƙata su yi irin su ga suna kashe yara ƙanana kuma suna tarwatsa wato mutanen Falastin kenan. To a cikin 'yan kwanakin ba, a shekarun baya, ko kuma ce a watannin baya, sama da 9,000 sun yi resign. To a cikin satin nan kuma an samu sojoji 9,000, wato na wannan na sojojin mamaya wayanda ake kiransu da Golani, wanda suka ajiye aiki, wanda suka kawo sharaɗoɗinsu, wanda shi ne ya tilasta musu barin aiki. Wato wa'annan sojojin da wasu sun yi resign ne, wasu kuma sun ma gudu ne, wasu kuma a ƙoƙarin fita daga ƙasar an kama su, wanda suna nan ana nan ana ta ƙoƙarin yadda za a yanke musu hukunci. Wato jama'a, kar faɗan Iran ya ɗauke mana hankali. Har yanzu ba ana nan ana fafatawa wato a Gaza da kuma wasu yankuna na Labana. Duk da ƙasar mamaya tana amfani da jirage tana kai manya-manyan hare-hare, amma fa akwai dubunnan sojoji wanda aka tura su Gaza, wanda har yanzu dakarun musulunci na Gaza suna nan suna ta yi musu ɗauki ɗaɗɗaya. Kuma akwai waɗanda aka buɗa ta ƙasa suka shiga area, suka shiga yankin Labanan, wanda su ma dakarunmu na Labanan suna nan suna musu kwantan ɓauna, suna kashe su. Wanda dalilin ma da yasa muke tunanin cewa wannan hare-haren da ƙasar America take ta ƙoƙarin kaiwa, har take cewa za ta kai Iran ko kuma take dakatar da shi, tana dakatawa ne saboda jinkirin shi zai sa su wa'annan 'yan Gaza, wa'annan dakarun da ƙasar mamaya take yaƙin mummuki. Duk da an yi sulhu, wato duniya dai a duniyance kowa zai tunanin cewa kamar yaƙin yayi sauƙi ne, amma yaƙin fa ba sauƙi yayi ba. Suna nan suna ta tura manya-manyan sojojinsu wa bangarori daban, musamman Lebanon da kuma Gaza din da kuma wasu yankuna na Syria, kuma ba ƙaramin kashe su ake yi ba. Ta kai ta kawo a yanzu haka sojojin sa'ida suke nema, suna neman sauƙi. Kuma duk inda aka kai su, duk da suna ɓanna fa, amma ana kashe sojojin na fiye da kuke tunani, wanda suka ce idan har ba lokaci ɗaya za a yi a ƙare ba fa, su ba su yadda cewa a dinga tura su guraren da za a dinga kashe su ba, wanda mafi akasarin su ko sun je ba sa dawowa, wasu su dawo a haukace, wasu kuma su dawo ba su da hannuwa, wasu kuma kurame, wasu kuma ma ba su san ma inda za su je kansu ba, musamman area Gaza, wanda mutane da yawa suna ganin cewa kamar an yi sulhu, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya tana kai hare-hare wani yankunan, kuma tana tura ɗaruruwan sojoji wanda suke fito na fito da dakarun musulunci. Haka kuma na Labanan, wanda akwai gurare da yawa wanda an tura su, kuma dakarunmu na Labanan suna musu kwantan ɓauna, suna kashe su. To hakan ya tilasta sojojin cewa to me amfanin saukin da ake cewa mun samu bayan ana barin mu nan ana maida mu nan? Kuma su a tunaninsu a yanzu wannan dan jinkirin da aka yi na ƙoƙarin kaiwa ƙasar Iran hari shi zai sa su samu nasarar kakkaɓe dakarunmu na Lebanon, su dawo kuma su kakkaɓe dakarunmu na Gaza, wanda suna tunanin cewa za su maida ta ƙasa, ko kuma ce za su yantar da ita, su ɗaura wanda suke so, ya zama babu su. To a wannan ƙoƙarin ne ake ta tura sojoji, su kuma dakarunmu suna nan suna musu yaƙin sunkuru, wanda har ta kai ta kawo sojojin da kansu wasu suna guduwa, suna zanga-zanga cewa ba za a tura su ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma ake tunanin cewa suke jinkirta kaiwa Iran hari, saboda idan sun kaiwa Iran hari, to fa Iran ita ne gaba ɗaya za ta yi musu. To wannan wayan da suka yi, su ce za su kai, su ce ba za su kai ba, to fa suna nan suna mummuki, suna ganin cewa za su samu nasara a ɗan dakata wanda aka yi ko kuma a ɗan jinkirta wanda aka yi, musamman akan Labanan da kuma Gaza ɗin, wanda abun ba haka yake ba. Kullun kisan wulakanci da kuma kisa ake musu na fitar hankali. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu.
Wannan yaro Umar Awalu, ya ɗan shekara 23, wanda ke Sabon Gandu, muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya gaya mana su mutum biyu kuma.
Shi wannan Umar din shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a waya haka kafin?
Kwarai ƙwarai, haka ne. To ita shine wanda ta ambata, take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita mariganyar uwarsu da ubansu da. Shi wannan yaron, akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce eh, shi ya yi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori. Ranka daɗe, barka da wannan lokaci.
Azradin, barkanmu da safiya.
Yayin da a Kano da ma sauran sassa na arewacin Najeriya ake ci gaba da alhinin mutane bakwai da aka yi wa kisan gila a unguwar Ɗorayi, kamar wanda ƙarin haske kuke da shi ga jama'ar jihar Kano?
To, ɓaci abin ya faru jiya, na tattara mutanenmu masu aikin kota kwana suka zabura ƙarƙashin jagorancin shi muƙaddashina mai kula da harkokin yau da kullum, operation kenan, da shi muƙaddashina, mataimakina na fannin bincike mai zurfi, da aka je wurin. To a wurin aka samu da aka kauda su zuwa asibitin Murtala Mohammed Specialist Hospital. To daga baya dai muka yi ta samun bayanai kamar yadda mai gidanmu Inspector General 'yan sanda kullum yake kara mana ƙaimi na mai aiki da bayanai na sirri wajen gano abubuwan da ke faruwa na tsaro da kuma irin wani ta'annati. To muka yi kamar da yake bamu oda, muka yi kamar da ya bamu, sai muka samu bayanai. To muka yi tabi, muka yi tabi, muka yi tabi, har muka samu shi wannan yaro mai suna Umar Awalu, ɗan shekara 23, wanda ke Sabon Gandu. Muka je muka gidan shi, a gidan aka samu wayan wannan mariganya, aka samu wuƙaƙe, aka samu rigashi da jini a jiki. To haka dai muka fara. Daga baya gaya mana su mutum biyu kuma, mutum biyu da ke suke abun da shi, su kuwa muka je muka kama su. To mun kama wanda ake ce mashi Isiyaku Yakubu, akwai kuma Yakubu Abdulaziz. To mutum uku yanzu kenan muka kama.
Shi wannan Umar ɗin shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a waya haka kafin?
Kwarai, ƙwarai, haka ne. To ita shine wanda ta ambata take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita mariganyan uwarsu da ubansu ɗaya.
E, dama wasu suna cewa kamar rikici ne na zumunci haka, na dangi haka, kamar kun fara samun bayanai kan wannan?
To ba mu dai kai ga nan ba. Amma dai abin da muka lura, shi wannan yaron akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce eh, shi ya yi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
CP, yanzu wannan abin da ya faru kamar wani irin darasi ya baku a hukumance da za ku iya ƙara tsaurara tsaro, saboda mutane suna cewa idan har a cikin gida da tsakar rana za a zo a faɗo a yi mutum irin wannan kisan gilla ɗin nan, yana nuna cewa kamar rashin wato tsarin tsaro ɗin nan har yanzu ba a inganta shi ba.
To, Hajji Zaharaddin, ka san tsaro kullum ba nan bane mu kaɗai. So muna namu ƙoƙarin don su mutanen Kano za su tabbatar muna yin patrol, muna sintiri a layi-layi, kuma muna sa ido ga abubuwan da ke faruwa. To su ma kamar yanzu irin wannan da ya faru, ya kamata a ce mutanen unguwa su ma sun sa ido ga me ke faruwa a unguwar. Sannan kuma in ka kalli abubuwan da ke tafiya, kamar ake magana abu ne na zuri'a zuri'a, ya kamata kuma tarbiyyar yara daga farko aka taso aka yi sama tana da amfani, tana tasiri ga tsaro na gari da kuma unguwanni da ƙasar baki ɗaya.
To a shi wannan lamari da ya faru dai na Ɗorayi, an ce kamar su makwabtan sun ce ba ma su san abin da ke faruwa ba. Akwai wani abu misali watakila da za ku iya samun bayanai daga wurin su makwabtan haka, koko dai tunda dai su abin bai sun ce ba su san abin da ya faru ba shikenan?
Dole akwai bayan za mu samu, tunda muna kai binciken yanzu, mun dan fara ne haka, to kuma a hankali hankali za mu kai gare su. Idan ka muna masu, muna roƙo kuma da su buɗe zuciyarsu, su tarbe mu, su zo mu, su ba mu bayanai da kuma za mu ƙara faɗaɗa wannan binciken ta yadda za a kai ƙarshen abun kuma a gano ina ƙarshen zaren yake.
Wannan abu da ya faru a unguwar Ɗorayi ya sanya kusan gaba ɗaya arewacin Najeriya ana cikin alhini. Yanzu menene mataki na gaba da za a yi wanda za a tabbatar da cewa Tun da shi gashi an samu wanda ma ya fara ikirarin cewa shi yana cikin wanda suka aikata laifin nan, an hukunci, kowa ya tabbatar da cewa ya zama izina.
To, hukunci ba namu ba ne, mu namu shine bincike. To, za mu bincike har inda za mu kai har mu kare shi, mu kai ƙarshen shi. To, sai kuma kwashe su, sai mu mika ma kotu, ita kuma kotu san abin da za ta yi akan doka.
Muna godiya sosai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bako.